Da waje, gida da waje, gida da waje, gida da waje, mai ke faruwa a gida da waje? A haye gyaɗa mai sihiri, ka ɗauka ka ga ɗaya, ka ɓare ka ga biyu, ka murje ta yi huɗu, ka tauna ka ji guguwa ta daɗi ta kai malinta. Daɗi! Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, na ce jujjuya yarinya, jujjuya ɗan yaro, ɗebi marau-marau gaye, ga ta marau-marau gyaɗa. Mai jamfa ne ke waƙa, danki marau-marau baby. Daɗi! Salisu naku ne na yau sabuwar taska, mata ku girgiza don Allah a ɗan taka, ai yau rawa ana taku ba batun shakka, ai bazar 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 bazar. Ai bazar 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 bazar. Mata ku ɗan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamfa. Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, haba tattaka yarinya, koko kina ciwon baya ne. Mai jamfa naku ne zo mata, ku tashi ku girgiza ku ɗan motsa mata, ku juya ku yi farin ciki ga taskata. Tattaka yarinya, juya yarinya, motsa yarinya, ai gaba ai baya, ai gaba ai baya, ai haka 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 manyan mata. Mata ku girgiza don Allah a ɗan taka, ai rawa ana taku ba batun shakka, ai
Kabir, yawa sannu.
Ya lectures?
Lectures kam ta yi daɗi. Ka ci abinci?
Na ci abinci.
Kin ji kawo shiga shiga 'yan mata. Ni mun play ɗin waƙan nima. In yi rawa na kin ji.
Salisu naku ne na yau sabuwar taska.
Ana fito ba mutane guri.
Bazar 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 bazar. Mata ku ɗan taka ga sabuwar taska, Salisu ne naku, ku kira ni mai jamfa. Fara gyaɗa yarinya, fara gyaɗa ɗan yaro, haba tattaka yarinya, koko kina ciwon baya ne. Mai jamfa naku ne zo mata, ku tashi ku girgiza ku ɗan motsa mata, ku juya ku yi farin ciki ga taskata. Tattaka yarinya, juya yarinya, motsa yarinya, ai gaba ai baya, ai gaba ai baya, ai haka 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 manyan mata. Ai haka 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 manyan mata. Hayyasa! Mu je! Fara gyaɗa yarinya.
Alaikum salam. Sannu da dawowa. Amma ina ka da wuri? Haba Jalil, ya tun daga falo nake maka magana amma ka share ni ka taho nan.
Gaskiya na gaji. Bai kamata a ce in shigo gidan nan ko da wani lokaci in gan shi kace-kace, kin aje abu a can, kin aje abu a can ba. Duka duka ki duba watan mu 6 da aure. Ba 'ya'ya kike da shi ba, amma ko da yaushe gida a hargitse.
Dakata min dan Allah. Ka fito fili ka gaya min abin da kake nufi da ni.
Wannan ai hannunka mai sanda kake min.
Ko ba komai ya kamata ki sani tsafta cikon addini ne. Ki duba fa ki gani, wata 6 da aurenmu. Amma ko da wani lokaci gida a yamutse.
To ka yi haƙuri. Zan gyara.
Ba ma wannan ba. Na dawo ga gajiya kuma yunwa nake ji.
To ka kwantar da hankalinka, yanzu zan je in samu maka abin da zaka ci.
Shikenan.
Gida da waje. Gida da waje.
Na kira wayanki har sau uku ba ta shiga. Shi yasa na ce bari ne wa tattaki na zo na same ki domin in tunasar da ke. Kin san cewa Mr. Gabriel ba ta da mutunci ko kaɗan. Kuma abin da nake son in gaya miki shine musamman maganar CA ɗin nan. Wallahi idan ba cutarwa take son ta yi mana ba, to akwai maƙarƙashiya a cikin zuciyarta. Saboda kin san carry over take iya son ta tafka ma mutane, saboda haka sai mun zo very careful akan maganar malaman nan.
Gaskiya ne, ita kuma dai ta so cutar da jama'a. A weekend ɗin ne za ta sa wani CA?
Wato akwai mugun nufi ne a zuciyarta. In ba mugun nufi ba, tana son ta cutar da mutane da yawa, amma in Allah ya yarda, insha Allah, Allah zai ɗora mu akan ta.
Yanzu kuma ƙarfe 6 na safe za mu tafi?
Kin shiga uku. Ai tunda muka ce sai muka ƙarshen dictionary, ha. Ai mu shirya ɗaukan challenges, different angles da mu da lecturers ɗin nan. Ai ba mu muka ce sai mu ƙarshen dictionary ba. Ba haka nan za mu zo ta gasa mu. Eh mana. To ai kwata-kwata ina gaya miki ba ta da imani ne. A weekend a ce wai za a yi.
Gida da waje.
Ya kamata da abin da ya kamata a ce a yi.
Gida da waje.
Kaga wani aljihun baya?
Bahijja, waye wannan kuma take zuwa mutane da miyau haka, take gaya mutane irin wannan magana?
Ka yi haƙuri Ahmed. Na san saboda ni ne ake ma haka.
Wato Bahijja, na lura akwai abin da ke damunki. Amma ba kya son ki faɗa min abin da ke damunki. Da ganin yanayin mood ɗinki da yadda yake activities ɗinki gabaki ɗaya suna canjawa, amma ko na tambaye ki ba sa kin kina gaya min actual abin da yake damunki.
Ahmed, ba komai. Ganin nike yi idan na fallasa ma sirrin gidanmu, kamar na tona wa kaina asiri ne.
Haka nan ne. Amma ina tunanin cewa a abin da ke damunki, idan har kin iya faɗa mani, ba mamaki akwai shawarar da zan iya baki wanda za ki iya samun mafita a tare da ki.
Lokaci ne. Idan lokaci ta yi, insha Allah zan gaya ma.
Shikenan. Ni yanzu ina da abubuwan da zan yi. Saboda haka ya kamata in je ni gida. Amma dai ina son in gaya miki, ki sani damuwan da kike da shi zai iya taɓa karatunki.
Insha Allah a'a. Ba za ta hana mu karatu ba.
Shikenan, sai an jima.
Gida da waje. Gida da waje.
Sam abin da kika min baki kyauta ba. Abin da kika bai dace ba.
Ok, ya zugo ki ne ki zo ki faɗa min maganan banza?
Ai ba na ɗaukar zuga. Da ina ɗaukar zuga da taushi na bata kai haka ba.
Kin ji min wannan yarinyar ko? Wato gayan da na gansa a waje ya zugo ta ne ta zo ta faɗa min maganan banza.
Ainihin shi yasa kika ga bana shiga huɗanta, saboda bana son yarinya ta raina shi yasa nake huɗana ni kaɗai.
Amma dole na canza takona.
To ni ma na ga yadda ta zo kanki kawai ta tsaya, sai ka ce tsaya daidai kuke da ita?
Raini ne kawai, ta riga ta raina mutane, ba wani abu ba.
To abin yayi yawa gaskiya. Ki ɗau mataki.
Gida da waje. Gida da waje. Mai ke faruwa?
Yawwa. Na kusa ma in makara ma.
Haba malam.
To, zan fita ne kuma kina haba malam. Ni ba duk sai na zo zan fita sai ki nemi ki tsare ni da surutu.
Haba malam.
Yau ma yanda ka fita jiya ka bar mu, haka yau ma za ka sake fita ka ƙyale mu? Jiya fa da ka fita fa, malam fa baka ban mana komai ba. Yau ma haka za ka fita ka sa takalmi saki na za ka fice?
Kin san yanayin da garin ke ciki. Ba samun 'yan kuɗaɗen nan ake yi ba. Sai a fita ma yadda aka fita haka ake dawowa.
Gaskiya malam ka ji tsoron Allah.
To idan ban ji tsoron Allah ba, tsoron ki zan ji?
A'a. Ni ban ce ka ji tsoro na ba. Ni ban ce ka ji tsoro na ba, amma ka ji tsoron Allah.
To ya kike wani biye-biye kina nema ki mai da ni wani abu daban? To Allah, abin da nake so da ki. Na san haƙuri kike yi. To ki ƙara haƙuri. Kin ganni nan? ₦50 ne kacal a aljihuna, kin ganta nan. Da na aje nema in hau babur ta kai ni wajen sana'a. Amma ni bari in haƙura in taka a ƙasa gashi. Ki san yadda za ki yi ki ɗan lallaɓa ki yi dabaru irin naku na mata a san abin da ya kamata a yi.
50 kuma? Ta me?
Ita kenan fa, a maimakon in hau babur na ce bari in baki, ni sai in taka a ƙasa in tafi.
Malam, wace dabara za ta min a ₦50 ga yara biyu ga ni ga ka?
Kin ga ni kar ki damu da ni. Ke dai ki yi yar dabaru irin naku na mata. Ki aiwatar da abin da ya kamata gashi.
A'a. Ba abin da za ta min.
Kin ga idan na biye miki ma ban ma san ma wani lokaci zan ɗauka ba.
Gida da waje. Gida da waje. Mai ke faruwa a gida da waje? Gida da waje. Gida da waje.
Kana ajiye waya a ci abinci. Tun ɗazu kake ta min raki.
To, saboda gaggawa a aje waya a ci abinci ba a kawo plate ba. Sai a je a ɗauko.
Me kake ci na baka ɗazu ba yanzu nan zan kawo ai.
Amira! Zo.
Na'am? Kai?
Wannan wani irin abinci ne kika kawo yana wari yana hamami? Shin ma yau kika dafa shi?
So kake na zubar da abincin da ya rage tun da jiya da safe? Mi ta almubazzaranci da abinci?
Jar uba, kina nufin ki ce abincin jiya da kika dafa ne kika ɗinɗima kika kawo min in ci?
Taimakon ka fa na yi. Ko ka manta wannan abinci idan aka zubar da shi ai kamar asara muka yi. Amma na taimake ka ban zubar da shi ba kuma na kawo maka tun saboda ƙara ci kuma ka ce min dan mene?
Ok, idan taimako ne, ai da kuɗin cefanen ne ba za ki karɓa ba. Sai ki bar min abina sai in gane kin taimake ni.
To, abin da kuma ba zai taɓa yiwuwa ba kenan. Gashi nan in za ka ci ka ci, in ba za ka ci ba ka bar shi ta zama a gurin.
Ke zo nan, wannan abincin ba zan ci shi ba don ko almajirin gidana ba zan ba ya ci ba.
Gida da waje. Gida da waje. Mai ke faruwa?
Lafiya na ganki cikin tashin hankali. Kin rasa yaya zaki? Me yake faruwa ne?
Wallahi dole ne ka ganni cikin tashin hankali. A ce mace kamata ₦25,000 ya gagare ni cikon kuɗin ankon ƙawata Rufaida.
Ka ji wata magana. Ina kina da ni a garin nan a ce 25,000 ta ɗaga miki hankali. Haba Salma. Ai sai ki bani kunya. In dai dan 25,000 ne, bai kamata ranki ya riƙa ɓaci ba. Ina dai a garin nan da raina da lafiya. Kin ga abin da nake so da ke. 25,000 ai anko kika ce zaki ko? Eh? To zan ƙara miki 5,000 ya zama 30 saboda ki samu naman ne.
Wallahi.
Kin ga Lokacin da za a yi bikin, ki yi ƙoƙari ki tunasar da ni ranar, tare za mu.
Allah sarki Malam Bawa, shi yasa kullum nake ƙara son ka a cikin raina wallahi.
Ah, Salma kenan. Muddan za ki riƙa lallashi na kamar yadda kika saba, ni kuma ba zan gaji da baki kuɗi ba.
Ni kuma na yi maka alƙawari zan kasance mai baka haɗin kai 100%. Abin da kake so ma yanzu aka fara.
Ba damuwa, ya kamata yau ki yi farfesu. Don zuwa anjima idan muka haɗu, kin fahimta? Sai a gudanar da duk abin da ya kamata a ce an aiwatar.
An gama, baka da wata matsala da wannan.
An gama. Duk zan zuba mai, zan ƙara miki kuɗin, bari idan muka tafi POS na yi kashin sai in baki. Har da na farfesun duk zan haɗa miki.
Godiya nake yi sosai. Allah ya bar mu a tare.
Yauwa, kada ki ga ban baki kuɗi hannu da hannu ba a yanzu. Kin san ban faye sa kuɗi a aljihu ba saboda tsaro.
Allah ya bar mu a tare.
Ai ma ba sai kin koma ciki ba.
Kawai mu je.
Mu wuce kawai.
Mu wuce ATM ɗin.
To madalla.
Gida da waje. Gida da waje. Mai ke faruwa a gida da waje? Gida da waje.